Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na kisoshin annabawa 25 waɗanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani mai girma. ‘Yan uwa, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin bibiyar shirye-shiryenmu. Muna muku albishir daga raɓasar watar mai albarka ta Ramadan. Ku bibiye mu don ganin menene kuma wasu abubuwa ne za mu kawo muku wanda za su tallafa muku domin samun sauƙin rayuwa mai inganci. Muna godiya. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Inyas Balarabe. A yau muna ɗauke da tarihin ko kuma in ce ƙissar Annabi Salihu alaihi salam da mutanensa Samudawa. Wanda a yau za mu ji wani irin darasi za mu koya dangane da ƙissar shi, sannan kuma ‘yan uwa, so nawa aka ambace shi a cikin Alƙur'ani mai girma? Ku biyo mu domin ji. Annabi Salihu alaihi salam an ambace shi so bakwai a cikin Alƙur'ani mai girma ne, sannan kuma a zamanin shi ne Allah subhanahu ta'ala ya halicci Samudawa. A yanzu za mu fara. Ubangiji subhanahu ta'ala a cikin Alƙur'ani mai girma yana cewa haƙiƙa mun aiko Annabi Salihu alaihi salam zuwa Samudawa ɗan uwansu a ƙabila, ya ce, ya ku mutane naku, ku bauta wa Allah, ba ku da wani ubangiji in ba shi ba. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala ya ce a cikin Alƙur'ani mai girma. Nasabar Annabi Salihu ita ce, an ce shine Samuda ɗan Adu ɗan Iram ɗan Samu ɗan Nuhu alaihi salam. Ana nufin Samuda a cikin aya da ta gabata da Samudawa, wato ƙabilar Samudawa. An ce ana kiransu ne da wannan suna saboda ƙarancin ruwa da yankinsu yake da shi. Ana nufin Samad, wato ruwa ƙanƙani. An ce wannan ƙabilar ta kasance tana zaune ne a cikin duwatsu a tsakanin ƙasar Hijaz da Sham. An ce a lokacin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya hallaka Adawan farko, sai ya raya Samudawa ya kalifantar da su a bayan ƙasa. Suka shiga cikin ƙasa, suka yawaita har wasu daga cikinsu suka shiga cikin ƙasa suka dinga gina gidaje daga tattausar ƙasa a lokacin zafi. A lokacin sanyi kuwa sai su dinga sassaƙe duwatsu suna gyara su, suna yi musu ƙofa, suna maida su gidaje. Sun kasance a cikin jin daɗin rayuwa kamar yadda Ubangiji Subhanahu ta'ala ya faɗa kamar haka. Ku tuna lokacin da ya sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan Adawa, ya zaunar da ku a cikin ƙasa, kuna riƙon gidaje daga tattausar ƙasarta. A lokacin sanyi kuna sassaƙa gidaje da duwatsu, a lokacin zafi ku tuna ni'imomin da Allah ya yi muku, kada ku yi ɓarna a bayan ƙasa. To, su Samudawa sai suka saɓa wa umarnin Ubangiji Subhanahu wata'ala, suka dinga bautawa waninsa, suka dinga ɓarna a bayan ƙasa, sai Ubangiji Subhanahu wata'ala ya aika musu da ɗan uwansu Annabi Salihu alaihi salam. An ce shine Salihu ɗan Ubaid ɗan Asif ɗan Masi ɗan Ubaid ɗan Hazir ɗan Samud. Samud sun kasance ƙabila. An ce Annabi Salihu alaihi salam ya fito ne daga tsakaninsu da kyakkyawar nasaba, sai Allah ya aiko shi manzo zuwa gare su. Yana mai kiransu zuwa ga bautawa Ubangiji Subhanahu wata'ala shi kaɗai. An ce babu wanda ya amsa masa daga cikinsu sai 'yan kaɗan, sannan kuma raunana ne. An ce Annabi Salihu alaihi salam bai taƙaita wajen kiransu ba, yana mai kwaɗaitar da su irin ni'imomin da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya yi musu, da kuma irin azabar da Ubangiji Subhanahu ta'ala ya tanadar musu idan suka ƙi bin umarninsa. Sai wasu daga cikinsu suka ce, muna so ka nuna mana wata alama wacce za ta nuna mana cewa kai mai gaskiya ne a cikin abin da kake faɗa mana. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya ce, ya Ubangiji, ka nuna musu wata alama wacce za su yi izina da ita. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya tambaye su wacce irin alama suke nufi. To dama an ce a duk shekara sukan yi wani taro na bikin gumakansu, sai suka ce da shi, za mu fita bikinmu tare da kai. Za mu roƙi gumakanmu, kai ma za ka roƙi Ubangijinka, idan ya amsa maka za mu bi ka, idan kuma ya amsa mana to za ka bi mu. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya yarda da wannan, sai suka fita tare da shi gurin gumakansu. Da suka isa sai suka fara Kiran sunayen gumakansu, suna masu roƙonsu da cewa kada su amsa wa Annabi Salihu alaihi salam duk abin da ya roƙa. Haka su ma ba su iya sun amsa musu abin da suka roƙa ba, bare shi da suke cewa kada a amsa masa. Sai wani daga cikinsu wanda ake kira Jundu ɗan Amru ɗan Jawwas, wanda a lokacin shine shugabansu, ya ce, ya Salihu, in har ka isa to ka fitar mana da wata taguwa daga cikin wannan dutsen wanda ake kira Kasif. Idan har ka aikata hakan za mu gasgata ka, kuma za mu yi imani da kai. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya ce musu, ni ba zan yarda ba har sai kun ɗauki alƙawarin cewa za ku yi imani. Jin haka sai suka ɗauki alƙawari. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya tashi ya yi sallah ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala, Ubangiji mai umarni da kun fayakun, mai tsirrai da tsirrai, mai sarrafa maniyya a cikin mahaifa kuma ta haifi mace ko namiji, mai yadda ya so. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya roƙi Ubangiji subhanahu wata'ala da ya fitar da taguwa daga cikin wannan fan dutsen. Sai kuwa gashi Ubangiji subhanahu wata'ala ya amshi roƙon Annabi Salihu alaihi salam. Sai ko gashi wannan dutsen ya fara naƙuda kamar yadda mace take yi idan ta zo haihuwa. Sai nan take ga taguwa ta fito daga wannan dutse kamar yadda suka buƙata da kuma irin yadda duk suka siffanta yadda taguwar za ta fito. Sai Junda'u ɗan Amru da wasu mutane suka yi imani, suka ba da gaskiya da Annabi Salihu alaihi salam. Amma wasu daga cikinsu suka hana 'yan uwansu yin imani da Annabi Salihu alaihi salam, kamar irin su Zu'aib ɗan Amru ɗan Labid da makamantansu, waɗanda suna daga cikin manya-manyan Samudawa. An ce shi wannan Junda'un yana da yanayin wani ammi, wato ɗan uwan mahaifinsa, wanda ake kira Shihab ɗan Khalifa, shi ma ya yi nufin ya yi imani, sai wasu daga cikinsu suka hana shi ya yi imani. To bayan da wannan taguwa ta fito, sai Annabi Salihu alaihi salam ya ce musu, to fa ruwan da kuke sha kuna yin amfani da shi za a raba shi gida biyu, sai ku bari yau idan kuka sha, to gobe kuma sai ita ma wannan taguwar ta sha. To dama suna da wata rijiya wacce ake kiranta da suna Bi'iru Naqat. Wannan rijiya a ita ne duk jama'ar wannan gari suke ɗiban ruwa domin sha da yin amfani. To sai ya kasance suna zuwa suna ɗiban ruwa na yini guda, ita kuma washe gari sai ta zo ta sha. An ce idan ta kafa kanta a cikin wannan rijiyar ba ta ɗagowa sai ta shanye duk wani ruwa gaba ɗaya, ba ta barin ko ɗan ƙanƙani. Cikin yardar Ubangiji subhanahu wata'ala, kafin gobe wannan ruwa ya kuma taruwa. Haka suka yi ta yin haka. Sannan idan kuma rana ta yi sanyi sai su zo gurinta su yi ta tatsar nono da madara mai yawa har sai sun gaji da tatsa. To haka suka kasance cikin yalwa da jin daɗin rayuwa. Sannan an ce idan lokacin bazara ya kewayo, rana ta yi zafi, sai wannan taguwar ta tafi bayan wata zaza inda dabbobinsu suke hutawa. To da zarar sun ganta sai su gudu su dawo cikin wannan zazar cikin tsananin zafin rana. Idan kuma lokacin sanyi ya kewayo, sai ta dinga saurin riga su shiga cikin wannan zazar saboda ta dinga jin ɗumi a ciki. Su kuma dabbobin sai su gudu bayan wannan zazar saboda suna tsoronta. To wannan abu da yake faruwa sai ya kasance yana cutar musu da dabbobi, sai suke ganin kamar wani bala'i ne aka saukar musu. Don haka wannan abu ya sosa musu rai sosai har suka fara shawarwarin soke wannan taguwa. An ce akwai wata mata tsohuwa ma'abociyar 'ya'ya mata kyawawa da kuma raƙuma da shanu masu yawa da kuma dukiya mai yawan gaske, ana kiranta da suna Unaizatu 'yar Ganamu, da kuma wata matar ita ma ma'abociyar tumakai masu yawa ana kiranta da suna Saduka. Wannan matan guda biyu sun fi kowa tsananin nuna ƙiyayya ga Annabi Salihu alaihi salam. Su ne suka fi kowa son a soke wannan taguwa ta Annabi Salihu alaihi salam saboda tsananin kafircinsu da kuma cutar da dabbobinsu da wannan taguwa take yi. An ce ita wannan mata Saduka dama ta kasance a gurin ɗan uwan mahaifiyarta take wanda ake kira da suna Um ɗan Harawata. To shi wannan Um ɗan Harawata ɗin sai ya yi imani, sannan har ya dinga ciyar da dukiyarsa ga mutanen Annabi Salihu alaihi salam waɗanda suka yi imani. Sai wannan mata Saduka ta ji labari cewa Um ɗan Harawatu ya yi imani, sai wannan abu ya ɓata mata rai. To da ya ji haka sai ya nuna mata Cewa ai shi ya yi imani, har ya ce mata ita ma yana so ta yi, amma sai ta ƙi. An ce sai Saduka da Unaizatu suka haɗu akan soke wannan taguwa ta Annabi Salihu alaihi salam saboda matsalar da suke fuskanta a kanta. Sai Saduka ta kira wani mutum daga cikin Samudawa wanda ake kira suna Kabab, ta umarce shi da ya soke wannan taguwa ta Annabi Salihu alaihi salam. Ta yi masa alƙawarin cewa idan har ya soke ta, za ta ba shi kanta. An ce dama ta kasance daga cikin ɗaiɗaikun mata kyawawa ga kuma dukiya mai yawa. Khabab yana jin haka sai ya amsa mata da cewa haƙiƙa zai aikata abin da ta umarce shi. Sai ita ma Unaizatu ta kirawo wani mutum da yake kira Kudaru. Shi wannan Kudaru ɗin an ce gajere ne sosai, dama kuma suna riyawa cewa ɗan zina ne na wani mutum da ake kira Safwan. To da ya zo sai ta da shi ya kai Kudaru, zan baka wata daga cikin ‘'ya'yana mata wacce kake so idan har ka soke mana wannan taguwa ta Annabi Salihu alaihi salam. Sai shi ma nan da nan ya amsa mata, dama an ce shi mutum ne wanda ya shahara wajen aikata ta'addanci. An ce bayan sun gama yanke shawarwari da yadda za su soke wannan taguwa, sai suka shirya suka nufi gurin wannan rijiya. A tare da su akwai mutum bakwai waɗanda za su taimaka musu daga cikin Samudawa. Sun zama su tara kenan. Shine faɗin Ubangiji Subhanahu ta'ala kamar haka: a cikin birnin Samuda akwai mutum tara suna ɓarna a cikin ƙasa. Su ba sa yin gyara da biyayya ga Allah Subhanahu wata'ala. An ce da suka tafi domin cika wannan aiki na soke wannan taguwa, sai Ubangiji Subhanahu ta'ala ya yi wa Annabi Salihu alaihi salam wahayi da cewa daga cikin mutanenka wasu sun haɗu domin su soke wannan taguwa. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya sanar da su abin da Ubangiji Subhanahu ta'ala yi masa na daga wahayi. Sai suka ce ai su ba su bane. A wata faɗar an ce ya gaya musu cewa za a haifar musu wani yaro daga cikinsu wanda zai zamanto halakarsu tana hannunsa saboda soke wannan taguwar. Sai suka ce ai babu komi, duk yaron da aka haifa mana ai sai mu kashe shi. An ce sai aka haifar wa waɗannan mutum taran yara, sai duk suka kashe su. Sai aka kuma haifar wani yaro na 10, sai suka ƙi kashe shi har wannan yaron ya girma. Sai daga baya suke ta da na sanin kashe 'ya'yansu da suka yi, har idan sun ga wannan yaro sai su ce mu ma da yanzu 'ya'yanmu sun zama kamar wannan yaron. An ce wannan ta sa suka yi fushi da Annabi Salihu alaihi salam, wai a cewarsu shine sababin sawa su kashe 'ya'yansu. An ce sai suka ci alwashin sai sun kashe masa 'ya'yansu, sai sun kashe masa mutane da dare. To da suka kasa kashe kowa sai suka soke wannan taguwa. Allah shine masani. An ce a lokacin da suka ƙudura suka haɗu domin soke wannan taguwa, sai shi Kudaru ya ɓoye a jikin wata bishiya, shi da Musda'u akan hanyar da wannan taguwa take wucewa. An ce tana zuwa sai suka soke ta da mashi da takobi. Mutanen garin suna ganin haka sai kaga kowa ya zo domin ya ɗebi namanta. Haka kowa ya ɗiba ya tafi da shi gidansa ya soya ya cinye. An ce a lokacin bayan sun soke wannan taguwa, sai mutanen gari suka fito wajen Annabi Salihu alaihi salam suna gaya masa cewa ya Salihu, kaga an soke taguwarka, don haka ka yi haƙuri. Suna lissafa masa waɗanda suka soke ta. Da Annabi Salihu alaihi salam ya ji haka sai ya ce da su, ku je ku duba ko za ku ga wani abin da ya yi saura na daga namanta. Idan har kuka samu to za a ɗauke muku azabar. Sai nan da nan suka fito suna nema, amma babu abin da suka samu. Suka koma suka gaya masa ba su samu komai ba. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya ce musu, kowace al'umma tana da nata lokaci, don haka ku je ku ji daɗi a cikin gidajenku tsawon kwana 3, sannan azaba ta zo muku. Wannan alkawari ne tabbatacce, babu ƙaryatawa a cikinsu. An ce Annabi Salihu alaihi salam ya tara su ya ci gaba da ce musu, kun aikata abin da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya haramta muku, don haka ina mai yi muku bishara da azabar Ubangiji Subhanahu wata'ala. Sai suka kasance suna yi masa izgili da cewa, ya Salihu, yaushe ne hakan za ta kasance a gare mu, kuma wace alama za mu fara gani idan har da gaske kake? To an ce dama sun kasance suna kiran ranar Lahadi da suna Awwalu, ranar Litinin kuma suna kiranta da suna Ahwanu, ranar Talata kuma Dubara, ranar Laraba kuma Jubara, Ranar Alhamis kuma Mu'anas, ranar Juma'a kuma Al'urubatu, ranar Asabar kuma Shubaru. An ce dama sun soke wannan taguwa ne ranar Laraba. To a lokacin da suka tambaya Annabi Salihu alaihi salam lokacin zuwan wannan azaba da kuma alamunta, sai ya ce da su, za ku wayi gari ranar Mu'unas, wato ranar Alhamis, fuskokinku suna farare, sannan za ku wayi gari ranar Urubatu, wato ranar Juma'a, fuskokinku suna jajaye, sannan za ku wayi gari ne ranar Shubaru, wato ranar Asabar, fuskokinku za su yi baƙi ƙirin, sannan ranar Awwalu, wato ranar Lahadi, kuma ita ce ranar azaba. To kuwa haka aka yi, fuskokinsu suka dinga caccanzawa daga wannan launi zuwa wancan launi, manyansu da yaransu, mazansu da matansu. To a lokacin da suka ga haka ta fara faruwa, sai suka tabbatar da cewa lallai Annabi Salihu alaihi salam ya yi gaskiya. Sai suka shiga nemansa domin su kashe shi. Sai Annabi Salihu alaihi salam ya fita daga garin yana mai ƙaura zuwa wani kwari na Samudu. An ce sai ya sauka a gurin wani shugabansu. To da suka je nemansa ba su same shi ba, sai suka kama wasu daga cikin mutanensa suka dinga azabtar da su, suna ce musu sai sun nuna musu inda yake. Sai wani daga cikin mutanensa ya lallaɓa ya tafi wajen Annabi Salihu alaihi salam, ya gaya masa cewar, ya annabi mu Allah, waɗancan mutane suna ta azabtar da mu, wai sai mun nuna musu inda kake, shin yanzu ma iya nuna musu? Sai Annabi Salihu alaihi salam ya ce masu na'am. Sai ya koma ya gaya musu inda yake. Sai suka shirya suka nufi wannan gari. Suna zuwa sai suka tambayi inda yake. Sai sarkin wannan gari ya ce, na'am, yana gurinmu, amma ba za mu ba ku shi ba, don haka ku koma inda kuka fito. Jin haka sai suka juya suna masu baƙin ciki. Haka suka koma suna sauraron ranar da azaba za ta sauka. An ce a rana ta biyu sai fuskokinsu suka yi jajawur kamar an rina da jini, sai suka fara kururuwa da ihu da kuka, suka kasancewa suka cewa haƙiƙa azaba ta afka musu. To a lokacin da suka wayi gari a rana ta uku, sai fuskokinsu suka yi baƙi wuluk, sai suka ƙara kururuwa da kuka saboda halartowar wannan azaba gare su. A ranar Lahadi da dare sai Annabi Salihu alaihi salam ya fita daga cikin wannan gari, shi da wanda suka yi imani da shi, suka isa ƙasar Sham, sai suka sauka a Falasɗin. To a lokacin da suka wayi gari sai suka sanya likkafani da turare na baƙin ciki, suna jiran azaba, wai shin ta ƙasa za ta zo ko ta sama? An ce a lokacin da rana ta take a wannan rana ta Lahadi, sai wata tsawa ta zo musu daga sama wacce ta fi sautin duk wani abu mai sauti na tsoratarwa a cikin ƙasa. Sai zukatansu suka tsike da ƙirazansu, shine faɗin Ubangiji Subhanahu wataala kamar haka: tsawa ta kama waɗanda suka zalunci kansu, suka zama halakakku a cikin gidajensu, suna durƙushe akan gwiwoyinsu matattu, kamar su ba su taɓa zama a cikin gidajensu ba. Kai, haƙiƙa Samudawa sun kafircewa Ubangijinsu. Kai, nisa daga rahamar Allah ya tabbata ga Samudawa. Haka Ubangiji Subhanahu wataala ya halakar da su gaba ɗayansu. An ce babu wanda ya tsira sai wata mace wacce Allah ya sakar mata ƙafarta bayan ƙasa ta damƙe ta. A lokacin da ta fara ganin canji a fuskarta kafin azaba ta sauka, sai ta maza ta fice daga gari. Wafata Annabi Salihu alaihi salam. An ce ma'abota ilimin sanin tarihi sun ce Annabi Salihu alaihi salam ya tafi Makka bayan an hallakar da mutanensa, ya zauna a can yana ta bautar Ubangiji Subhanahu wataala har Ubangiji ya ɗauki ransa. An ce ya zauna a cikin mutanensa shekara 20, sannan daga baya Ubangiji Subhanahu wataala ya ɗauki ransa yana da shekara 58 a Makka. Allah shine masani. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Khadija Balaraba Inyas a cikin shirin namu na Kissoshin Annabawa 25 wanda aka ambace su a Alƙur'ani mai girma, inda a yau kuka ji kissar Annabi Salihu da mutanensa wanda suka kafirce ma Ubangiji, wanda kuma sun ɗauki alƙawari za su tuba zuwa ga Allah, za su yi imani gare sa. A yayin da Allah ya nuna masa hukuncinsa, wasu suka yi imani, wasu suka ƙi. Jama'a, ina ƙara jawo hankalinmu akan mahimmancin alƙawari. Kada ka ce za ka riƙa ɗaukan ma Allah alƙawari kana saɓawa, sannan kuma kada ka ce za ka riƙa ƙoƙarin kafircewa maganar Allah Subhanahu wa ta'ala. Sannan zalunci da kuke aikatawa dangane da mutane waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba, kuna kashe bayin Allah, wannan ma Allah zai iya ɗaukan mummunan mataki a kanku.
Wannan ya zama ishara ga dukkanin mutane wanda suka kasance masu zalunci ko masu niyyar yi. Ina ƙara tunasar da ku, yana da kyau ku faɗakar da iyalanku game da wannan tarihin domin su ƙaru su ma su yi nazari, su san kuma me rayuwa take ciki tun kamanninsu an aikata zalunci da sauran abubuwa wanda ba su taɓa tunaninsu ba ko ba su san su ba. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa, sannan kuma ku ci gaba da bibiyar shirye-shiryenmu. A ƙissoshinmu na gaba za mu kawo muku kisar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda a cikinsa za mu kawo muku nasabarsa, haihuwar Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan kuma za mu kawo muku jefa Annabi Ibrahim alaihi salam cikin wuta da kafirai suka yi duk da haka a cikinsa. Sannan za mu kawo muku Annabi Ibrahim alaihi salam yadda ya karya gumaka. Masu sauraron mu, kada ku bari a baku labari, kada ku bari kuma a yi babu ku, kada ku bari kuma wasu su ji kamun ku. Ku kasance tare da mu, ku ci gaba da bibiyan mu da kuma shirye-shiryen mu kamar sauraro cikin nishaɗi wanda mun kawo muku saboda wa'azantarwa, nishaɗantarwa tare da ilmantarwa. Sannan kuma akwai shirinmu na aure a musulunci wanda yakan kawo muku matsaloli da abubuwa daban-daban wanda za su taimaka muku don jin me ya kama me aure ya ƙunsa da sauransu. Za mu kawo muku darajojin Annabi Ibrahim alaihi salam, sannan za mu kawo muku yadda aka gina ɗakin Ka'aba har zuwa kawowa wannan lokacin. Sannan za mu kawo muku rasuwar Saratu da Hajara, wafatin Annabi Ibrahim alaihi salam, duk a cikin episode ɗin gaba da za su zo. Ku kasance tare da mu, dan na subscribe da alamar ƙararrawa shine zai baka dama da zarar mun ɗaura wannan tarihin zai fito maka a saman wayarka, wanda zaka ga kissoshin annaba 25, sannan kissar annabin da za mu karanta a gaba. Kada ku bari a baku labari. Muna fatan za ku sha ruwa lafiya. Sannan akwai wani abu da za mu kawo muku, abubuwa wanda za su taimaka mutum wurin yin ibada a sauƙaƙe. Ku buɗe idanunku da kunnuwanku don ku saurara sannan kuma ku gani. Muna godiya sosai. Allah ya mana tsari da wannan cuta da ta nufo mu, sannan kuma mu yawaita istighfari. Khadijat Balarabe Inyas taku a kullum, mun gode.